Wasu tsagerin 'yan bindiga da ake tunanin cewa suna da alaƙa da ƙasar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla sun dai kai wani mummunar farmaki jihar Kano, yayin da suka fara harbi kan mai uwa da wabi. An da yi asaran rayuka game da tashin-tashina. Haka zalika za ku ƙara jin yadda 'yan Boko Haram akalla sama da mutum 1,000 ne da iyalansu suka miƙa wuya ga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sakamakon yunwa da kuma hare-hare, yayin da 'yan uwan nasu wato ƙungiyar ISWAP suke kashe su kamar kiyashi a cikin dajukan Sambisa. Shi yasa wuya ce wuya dai suka zubar da makamansu suka rungume sulu ga jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka miƙa wuya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Haka zalika za ku ƙara jin yadda a can jihar Taraba ma dai, a nan ma dai 'yan bindigar sun je sun yi tatsa sun kusa gidan wani basarake, yayin da suka sace matayensa guda biyu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin kuma irin yadda 'yan bindigar suka kai mummunar farmakin jihar Kano. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Rahotanni sun bayyana cewa an harbe dakacin ƙauyen Mai Gari da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado a jihar Kano, wadda ya kira da suna Ɗahir Abba, kuma Allah ya yi masa rasuwa. An marigayi kuma shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado wato Barista Munir Ɗahiru Mai Gari ya tabbatar da faruwar wannan mummunan lamarin ga gidan jaridar Daily Trust. Wasu miyagun 'yan bindiga ne sun kusa har cikin gida sun harbe dakacin ƙauyen Mai Gari har lahira a ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke jihar ta Kanon Dabo. Dan marigayin kuma shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado wato Barista Manne Ɗahiru Mai Gari ya tabbatar da faruwar wannan lamarin, inda yake cewa lamarin ya faru ne dai da misalin ƙarfe 2 na dare, sun kutsa kai kuma suka aiwatar da ƙudurin nasu. Yanzu haka muna shirye-shiryen yi masa jana'iza kamar yadda addini ya tanadar. Ba za mu ce komai ba dangane da makasudin kashe shi a halin yanzu, amma tabbas ya rasu kuma muna addu'a Allah ya yi masa rahama. Shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun kusa cikin gidan basaraken suka ci masa mutunci, daga bisani suka buɗe masa wuta. Ya kuma ƙara da bayanin cewa za a yi wa mamacin jana'iza kamar yadda addinin musulunci ya tanada a gidansa da ke ƙauyen Mai Gari a ranar Lahadi da safe. Yayin da aka tuntuɓe shi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce a halin yanzu dai bai samu labarin faruwar wannan mummunar aika-aikan ba. Kiyawa ya kara da cewa zai bincika ya gano ainihin abin da ya faru kafin ya magana da manema labarai kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito. Haka zalika dai har-haren 'yan bindiga da kuma tashin tashina yana ci gaba da jefa dubbannin 'yan Najeriya cikin halin inna lillahi. Da dai gabanin 'yan siyasa nan dai za a ce cewa abin ya ɗan yi sauƙi yayin da 'yan bindigan suka ɗan rage kaiwa mutane farmake-farmake. Ko dai hakan na da nasaba ne da yanayin sauya fasalin kuɗi da aka yi, ko kuma kawai dai 'yan bindigan sun ƙyale mutane ne domin su je su gudanar da zaɓe lami lafiya. Rigima dai tsakanin 'yan ta'adda guda biyu wato ƙungiyar ISWAP da kuma ƙungiyar Boko Haram har yanzu dai yana ci gaba da tsamari a dajin Sambisa, inda ya kawo lokacin da 'yan ƙungiyar ISWAP ɗin suka kashe wato jagoran wanda ya jima yana addaba ƙasar ta Najeriya, wanda kowa mun san ya san shi masu sauraro, wanda ya kira da suna Abubakar Shekau. Tun daga nan dai rashin jituwa ya shiga tsakanin ƙungiyar ISWAP da kuma ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram. Sai dai kuma har kawo yanzu dai ƙungiyar ta ISWAP suna ci gaba ne dai da kashe 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram. A rigimar da ya barke, 'yan ISWAP sun hallaka 'yan ta'addan Boko Haram akalla sama da mutum 200 a mummunan artabun da suka yi arewa maso gabashin Gudumbali da ke jihar Borno a ƙasar ta Najeriya. Waɗanda aka kashe sun haɗa da mayaƙa mata da kuma yara, kamar yadda Zagazola Makama ya ba da rahoton. An tattaro cewa 'yan ISWAP sun kai wa 'yan ƙungiyar ta 'yan tada ƙayan baya Boko Haram harin kwanton ɓauna ne a ƙauyen Choliye. Majiyoyi sun bayyana cewa hakan ya sa 'yan ta'adda na Boko Haram suka arce zuwa tsaunin Mandara da ke yankin Gwoza, yayin da wasu gudu Konduga, wasu kuma Mafa, wasu kuma Dikwa, wasu kuma Gajiram da yankunan tafkin Chadi. Manyan jagororin Boko Haram da suka tsallake rijiya da baya a harin sun haɗa da kwamandan Mantari da Mai Musari da kuma Abba Tukur da kuma kwamandan Mungauri da kuma Abu Isa, sai kuma sabon kwamandan garin Abu wato garin sai kuma sabon kwamandan garin Abu Ikilima da kuma Alhaji Ali Hajjafu Sami da kuma Abu Ali, sai kuma DSS. A cewar majiyar, A Yale, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Konduga, kwamandan ISWAP Modu Bashir Okocha ya jagoranci runduna domin kai wani wajen 'yan Boko Haram kuma domin kai wani hari wajen da 'yan Boko Haram suke taruwa, kuma a nan ma sai da suka kashe mutum 15 daga cikinsu tare da ƙwace musu babura da kuma makaman nasu. Waɗanda hare-haren ya tilasta ɗaruruwan 'yan Boko Haram tare da iyalansu miƙa wuya ga rundunar sojojin Operation Haɗin Kai a Mafa, Konduga da sauran filayen daga. Wasu sun gudu Mafa da Dikwa da kuma Nijar da tafkin Chadi. Wasu mayaƙan kuma sun gudu sansanin Bakura Wulgi wanda aka fi sani da Abu Umaima a yankin Marte da ke Kirenowa, yayin da wasu suka gudu tsaunin Mandara da ke Gwoza domin neman taimako daga wajen Ali Ngulde. Rikicin da ya barke 'yan Boko Haram da ISWAP ya ta'azzara, kuma har yanzu sun gaza yin sulhu a tsakaninsu, yayin da dai suke ci gaba da kashe 'yan uwan nasu. Masu sauraro, idan ba kuma ta ba dai, a ranar 6 ga watan Disamba shekara ta 2022 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai mummunan hari inda suka hallaka matan 'yan ta'addan ISWAP guda 33 a cikin dajin Sambisa. Haka zalika a ranar 31 'yan Boko Haram sun sake kai hari wa ISWAP a Tumbun Allura Kurnawa da ke Kangar. Wannan ne dalilin da ya sa kwamandan ISWAP Abu Musab Albarnawi ya gudu Somaliya, Mali da Chadi domin neman ɗauki daga wajen abokansu, gudun kada a tarwatsa masa daularsa ta faɗi kuma ya zamana bai da ta cewa. Tun dai daga wannan lokacin da 'yan ƙungiyar su ta ISWAP suka sha alwashin kai munanan farmake-farmake, amma sai dai farmaken da 'yan ISWAP suke kawai 'yan Boko Haram ɗin abin fa yayi muni, yayin da dai ake ci gaba da kashe 'yan tada ƙayan bayan, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai 'yan tada ƙayan baya akalla sama da mutum 1,000 ne da matansu da yaransu suka miƙa wuya ga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Akalla dai mayaƙan ƙungiyar ta'addanci ta ƙungiyar Boko Haram 1,250 ne suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya tare da iyalansu a arewa maso gabacin ƙasar ta Najeriya a cikin kwanaki 7 kacal da suka shige. Rahoto ya nuna cewa hakan ba zai rasa alaƙa da artabun da suka yi da ƙungiyar ISWAP da ba su ga maciji ba, lamarin da ya ajalin mayaƙan guda 200 a wannan artabun da ya barke tsakanin 'yan tada ƙayan bayan da kuma 'yan ƙungiyar ISWAP. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya tattaro yadda ISWAP ta kai harin ɗaukar fansa kan mayaƙan a ranar 26 da kuma 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 nan. Ya ce lamarin ya faru ne a garuruwan Gaizuwa, Mantari, Gabtari, Kashimiri da Mai Musari da ke ƙaramar hukumar Bama da ke arewa maso gabacin ƙasar ta jihar Borno. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Kun dai yadda 'yan bindiga suka garzaya wata ƙauye a can jihar Kano suka kashe dagacin garin. Haka zalika kun dai yadda 'yan ISWAP sama da 1,250 ne suka miƙa wuya, yayin da rundunar ta ISWAP suke ci gaba da musu kisan gillan kiyashi yadda kasan tamkar ƙwararruka suke kashewa. Hakan ya sa 'yan Boko Haram ɗin suka ci gaba da miƙa wuya, wasu kuma suka ci gaba da arcewa. Har yanzu dai an gaza samun sulhu tsakanin 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram. Sannan masu sauraro, wani irin fata kuke musu? Shin kuna fatan su yi sulhu ne domin ci gaba ta'addanci, ko kuma a'a kuna musu fatan Allah ya ci gaba da sa rashin jituwa tsakanin su, su ci gaba da kashe junannakin su kamar yadda suka kashe al'umma da dama a baya? Domin tabbas ƙungiyoyin sun matuƙar tasiri a yankunan Afirka, ko kuma mu ce a ma ƙasar ta duniya ma baki ɗaya.